Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahoton da ke cewa an kai hari kan taron jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. A gefe guda kuma hauhawar farashi ta ƙaru da kashi 20.77 a Najeriya. Har yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa Tinubu ya buƙaci Atiku da ya janye mishi daga takarar shugabancin ƙasa. A labaran ƙetare kuma, Australia ta lashe amanta kan batun amincewa da birnin Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Karim Benzema ya lashe kyautar Ballon d'Or na bana, inda Mane ya lashe kyautar Socrates saboda ayyukan jin ƙai. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna ya yi karo da tasgaro biyo bayan afkawa taron da wasu matasa ɗauke da makamai suka yi, inda suka jikkata wasu mahalarta taron. To sai dai kuma wannan bai hana taron ba. Dama dai tun farko jam'iyyar PDP ta koka game da rashin amince mata da yin taron a filin wasa na Ahmadu Bello da ta nema da farko, sai kuma gashi taron yayi karo da fushin wasu matasa. Kafin matasan su afka taron dai, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta PDP Alhaji Atiku Abubakar ya sha alwashin magance matsalolin Najeriya. Atiku ya yi rantsuwa cewa idan aka zaɓe shi zai magance matsalar tsaro, rashin aikin yi, kuma zai gyara hanyoyin da suka lalace, musamman ma tsakanin Kaduna zuwa Jos da kuma Kaduna zuwa Kano da ba a gama ba. Yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP dai ya zo daidai da ranar da wasu ƙungiyoyi shida da Arewa suka gayyaci 'yan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC, Sanata Bola Ahmad Tinubu, da na Labour Party Peter Obi. Dalilin da ya sa garin Kaduna ya cunkushe har wasu guraren mutane suka dinga tafiya da ƙafa. To har wayo a ɓangaren siyasar, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci abokin hamayyar shi na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da ya janye takarar da yake yi ya bar mishi a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Tinubu ya buƙaci Atiku ya yi la'akari da tallafin da ya bashi a jam'iyyar ACN a shekarar 2007 lokacin da ya janye ya bar wa Atikun. Tinubu ya buƙaci hakan ne ranar Litinin lokacin da ya gana da wasu jigajigai daga arewacin ƙasar a ƙarƙashin inuwar Arewa Joint Committee. Ganawar tasu ta kasance wani ɓangare daga cikin tattaunawa da ɗan takarar yake da iyayen ƙasa kan takarar shi na shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2023. Bayyanar Tinubu na zuwa ne kwanaki biyu bayan Atiku Abubakar ya gabatar da makamanciyar zaman da manyan Arewa. Taron da ya gudana a Arewa House a jihar Kaduna ya samu ɗaukan nauyin gamayyar ƙungiyoyi shida da suka haɗa da Arewa Consultative Forum, Sir Ahmadu Bello Memorial Foundation da Northern Elders Forum da kuma Jama'ar Matan Arewa da sauransu. Tsohon ministan watsa labarai da sadarwa Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya bi sahun ƙwararru a fannin watsa labarai wajen yin Allah wadai da umarnin rufe wasu kafafen watsa labarai da gwamnatin jihar Zamfara ta bayar. Alhaji Ibrahim Salihu na Kande, wanda shine shugaban tashar Unity FM da TV da ke garin Jos, ya bayyana hakan ne a cikin hirarsa da sashen Hausa na DW game da batun da ke ciwa ƙungiyoyin 'yan jaridu tuwo a ƙwarya. Alhaji Dasuki ya bayyana cewa ƙungiyoyi mallakar kafafen watsa labarai masu zaman kansu ta arewacin Najeriya, wato NBMOA, da sauran ƙungiyoyi ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Domin a cewar shi bai kamata a riƙa cin zarafin 'yan jaridu ba duk da irin ƙoƙarin da suke yi wajen sanar da al'umma halin da duniya take ciki. Alhaji na Kande ya yi barazanar cewa za su ƙaurace wa jihar Zamfara matuƙar gwamnatin jihar bata janye ƙudurinta akan kafafen watsa labarai ba.
Abin da za a yi shine sai a ƙaurace, sai mu ƙaurace wa ita kanta jihar, saboda duk abubuwan da suke da ayyukan da suke, Idan ba a faɗakar ba, an shaida mutane ga abubuwan da aka ji, ga abubuwan da aka gani ta kanta jihar Zamfara ta yi da kyanshi da rashin kyanshi, an kin ga zai kawo rudani a cikin jihar, kuma ga halin kuma da jihar ita kanta take ciki na rashin tsaro da kuma abubuwa da gabaki ɗaya wanda ba daɗi.
Idan mai sauraro zai iya tuna dai, a makon jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin rufe wasu daga cikin kafafen watsa labaran jihar a bisa tuhumarsu da watsa labaran cewa gwamnatin jihar ta sanya dokar kulle a ƙananan hukumomin jihar guda uku saboda matsalar tsaro. Kafafen watsa labaran da abin ya shafa sun hada da Radio Nigerian Pride FM Gusau, NTA Gusau, Gamji FM, Gamji TV Gusau da kuma Al'umma TV Gusau. To, hauhawar farashi ta yi tashin gwauron zabo da kashi 20, inda ake samun karuwar tsadar kayan abinci da makamashi da kuma ci gaba da faduwar darajar kuɗin naira. Alƙaluman hukumar ƙididdiga ta Najeriya sun nuna cewa hauhawar farashi ya tashi zuwa kashi 20.77 a watan Satumba daga kashi 20.52 da yake a watan Agusta, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun shekarar 2005. Kayan abinci ya yi tashin gwauron zabo zuwa kashi 23.4 idan aka kwatanta da kashi 23.1 da yake a watan Agusta. Ana kuma ganin cewa matsin lamba zai iya sanya kwamitin tsare-tsare mai kula da kuɗi na Babban Bankin Najeriya ya ƙara yawan bashi da yake ciyowa a karo na huɗu a jere a watan Nuwamba. To, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya yi martani game da tsokacin da ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ya yi na cewa 'yan arewa su zaɓe shi domin daga yankin ya fito. Wike ya ce idan dai haka ne, to wannan tsokaci kan iya zama barazana ga haɗin kan ƙasar nan a irin wannan lokaci da ƙasar ke cikin wani irin hali. Gwamnan ya bayyana hakan ne ranar Litinin bayan dawowar shi daga ƙasar Spaniya a filin jirgin sama da ke garin Fatakwal. Gwamna Wike ya samu rakiyar Seyi Makinde na jihar Oyo da Dr. Okezie Ikpeazu na jihar Abia da kuma Samuel Ortom na jihar Benue. Dangane da 'yar tsamar da ke tsakanin Wike da shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu kuwa, gwamnan Rivers ɗin ya ce wajibi ne shugaban jam'iyyar ya fito ya wanke kanshi daga zarge-zargen da ke kanshi. Ya ƙara da siffanta hukuncin da kwamitin amintattun jam'iyyar suka yanke na cewa Ayu zai ajiye aiki ne kawai bayan zaɓen shekarar 2023. Gwamnan ya yi mamakin cewa kwamitin amintattun ba zai iya sawa Ayu ya cika alkawarin da ya ɗauka tun da farko ba na cewa idan ɗan arewa ya zama ɗan takara zai yi murabus. To, a labaran ƙetare kuwa, ƙasar Australia ta yanke shawarar ƙin amincewa da birnin Kudus a matsayin babban birnin ƙasar Isra'ila sakamakon sauya matakin da gwamnatin da ta gabata ta ɗauka akan wannan batu. A lokacin da take bayani a birnin Sydney, ministar harkokin wajen ƙasar Penny Wong ta ce ya kamata a warware matsayin birnin Kudus ta hanyar shawarwarin zaman lafiya tsakanin Isra'ila da al'ummar Falasɗinu, amma ba ta hanyar yanke shawara na bai ɗaya ba. Gwamnatin da ta gabata ta Scott Morrison ta fuskanci suka a shekarar ta 2018 lokacin da ta sanar da amincewa da yammacin birnin Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila, bayan wani mataki makamancin wannan da shugaban Amurka na wannan lokacin Donald Trump ya ɗauka. Isra'ila da Falasɗinawa na ikirarin mallakar birnin Kudus, amma galibin ƙasashen ƙetare na kaucewa kafa ofishin jakadancinsu a yankin saboda tsoron makomar tattaunawar zaman lafiya kan matsayin birnin. To, a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Karim Benzema ya lashe kyautar Ballon d'Or ta gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta duniya na shekarar 2022 yayin bikin da ya gudana a birnin Paris. A shekarar bana dai, Paris, babban birnin Faransa, ya zama na musamman ga ɗan wasan gaban na Real Madrid, domin kuwa a nan ne suka lashe kofin gasar zakarun Turai karo na 14 bayan doke Liverpool da ci 1-0 a watannin baya. Ƙididdiga ta nuna cewa sau 12 aka baiwa 'yan wasan Real Madrid kyautar Ballon d'Or, wanda ya yi daidai da adadin da 'yan wasan Barcelona suka samu. Benzema, wanda ya taka rawar gani a gasar zakarun Turai a kakar wasan da ta wuce, shine ɗan wasan Faransa na farko da ya lashe kyautar ta Ballon d'Or tun bayan Zidane a shekarar 1998. Sadio Mane ya zo na biyu, sai Kevin De Bruyne na uku, yayin da Robert Lewandowski ya zo na huɗu. A ɓangaren masu tsaron raga kuwa, golan Real Madrid Thibaut Courtois ne ya lashe kyautar gasar gwarzon. Kyauta ta musamman don karrama wanda ya fi gudanar da ayyukan jin ƙai an miƙa ta ne ga ɗan wasan gaban Bayern Munich da Senegal, wato Sadio Mane, bisa irin gudunmawar da yake bayarwa ga rayuwar jama'a. Daga cikin dalilin da suka baiwa Mane damar lashe kyautar ta Socrates akwai gina asibiti, ba da tallafi ga makarantu da iyalai da yawa a garin su na Bambali. Ya kuma kasance mai taka rawa a yaƙin ƙasar da kuma COVID-19. Ɗan wasan tsakiya na Barcelona da Spain Gavi ne ya lashe kyautar matashin ɗan wasa mafi hazaƙa, yayin da Manchester City ce gwarzuwar ƙungiya ta shekarar 2022. Wannan ya dogara ne akan City da ke da mafi yawan 'yan wasan da sunayensu ya fito a ɓangarori daban-daban na wannan kyaututtuka. Liverpool ke biye mata a mataki na biyu, sai Real Madrid.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.